Wasa da rai kashi na 7. Sai da ta ji wani irin abu mai kama da tsoro, cike da iya naɗa tabarmar kunya ta ce, "Wai malam, sau nawa kake so na faɗa maka cewar ta samu aiki? Aikatau take yanzu, da ba don aikin da take ɗin nan ba da yanzu da ana ƙirga kwanakinka ne a ƙasa." Ta to sayar da Zainab ɗin zan yi ne? Na kasa gane manufarka wallahi. Ta yaƙe shi da masifa. Allah sarki bawan Allah, rasa abin faɗi yayi ya koma ya kwanta gwanin ban tausayi. Ganin ya kwanta sai ta ɗauki kofin da ta sha kunun ta sa a ruwa a ciki ta miƙe da niyyar fita ta wanko. Na ga tun da na farka ban ganta ba ne, ya sa na damu. Ya faɗa daidai sanda ta sa hannu za ta buɗe ƙofar. Cik ta tsaya haɗe da juyawa tana kallon sa. Za ta dawo ai, na faɗa maka za ta dawo yanzu, da zama ta yi a nan da wani labari ake yanzu ba wannan ba. Haba, mutum sai shegen na ci baka da lafiyar ma ba za ka bar mutum ya huta ba? Ayya mama, ki masa a hankali mana. Daga da kike masa ma sai ta haifar masa da ciwon kai. Kutumar ubanka ɗan iskan yaro kawai. Sai na ci ubanka ina magana kana samun tsumman bakinka, shege mai idon mage. Zid Ibrahim yayi bai kuma ce ƙala ba. Girgiza kai baba sai ganin hawaye suka yana gangarowa daga idanunsa. Da sassarfa Ibrahim ya nufi gadon nasa yana faɗin, "Sannu baba, jikin ne? Ko a kira likitan? Ina ne yake maka ciwo?" Ya tambaya a jere. Jin baba bai amsa ba ne hanyar fita da sauri. Baba ya riƙo hannunsa. "Yi zaman ka kaji? Babu abin da yake damina." Yana sakar masa murmushi. Ta ja tsaki, sai ku yi ai. Ta faɗa irin ko a jikina ɗin nan ta yi ficewarta. "Ibrahim," baba ya kira sunansa. "Na'am baba." Ya amsa cike da tausayin mahaifin nasa. "Ina ‘yar uwarka? Ka faɗa min gaskiya, kar ka min ƙarya." "Wallahi baba ban san inda take ba. Ni kaina na kai sati ban sanya anti Zainab a idanuwana ba. Amma na tambaya mata ce ma'aikato take, wallahu a'lam." Girgiza kai alamun ya fahimta. Zama Ibrahim yana tunanin inda ‘yar uwarsa ta shiga. Duk da ƙananan shekarunsa amma hakan bai hana ya gane cewa akwai abin da mama take ɓoyewa ba. Audu zaune yake a shagonsa ya ga giftawar mota BMW. Idan dai ba idanuwansa ne suka yi masa ƙarya ba, Zainab ya gani zaune a ciki. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ɗauki bakullin mashin ɗinsa ya bi bayan motar. Isowar sa ya daidai da ita sanda take ɗaga masa hannu, wadda ke jan motar ya gani shi ma yana ɗaga mata hannu. Ya yi motar ki ya bar ƙofar gidan. Zainab da bata lura da Audu da ke tsaye yana kallon ta ba, ta nufi hanyar shiga gida. Hannunta riƙe yake da akwatin ta, ɗayar hannun kuma handbag ɗinta ne da wayarta. "Zainab," ya kira sunanta cike da mamaki. Cak ta tsaya haɗe da jiyowa ganin Audu a tsaye, gaban ta sa a ƙirjinta bugawa dam. Sauka kan mashin ɗin yayi ya ƙaraso dab da ita. Baki a buɗe yake kallon ta, duba ga irin canzawa da ta yi kamar ba ita ba. Shin murna zai yi ko kuka? Sannan wane ne wannan da ya ije ta a mota? Tambayar da yake wa kansa kenan. "Ya Audu, ina wuni?" Ta gaishe sa kai a ƙasa, ba ta so ya ga fuskarta. Gaishe shi da ta yi ɗin ne ya dawo da shi daga tunanin da ya lula. "Lafiya lau Zainab, ina kika shiga ne? Kimanin sati 2 kenan rabona da na sanya ki a idanuna. Duk hankalina ya tashi. Ina kika shiga ne?" Ya jiro mata tambayar. Kallonsa kawai take ta kasa ce da shi ƙala, sai ma ƙara tsoro da kai da ta yi ƙasa. "Kin yi shiru Zainab, na je duba baba ma mama ta ce min kin je ƙauye. Kuma na ga wannan mutumin." Sai ɗan yi shiru yana kallon ta. "Wane ne shi?" Eh, ƙauye na je yanzu dawowa ta." Ta faɗa tana sosa wuyanta. "To wane ne wannan ya aje ki?" Shiru ta yi ta rasa amsar da za ta bashi. Tunda mama ta yi ƙaryan ƙauye ta je, wannan kuma fa za ta ce masa, tunda ya san komai a kanta, ya san ba su da kowa wanda za su nuna su ce danginsu ne. Shi ko tsaye yayi yana kallon ta, sai yanzu ne ma ya lura da akwati da kuma handbag ɗin da ke hannunta. Ko da ba a faɗa mishi ba, ya san za su yi tsada. Ai kuwa bai yi mamaki ba, sai dai ga iPhone 14 ɗin da ke hannunta sabuwa gal, idanunsa ta bi da ido don ganin abin da yake kallo. Ganin wayar hannunta yake kallo, haka yasa ta ɗan tsorata da waro idanunta wadda yake nuna cewa tabbas akwai abin da take ɓoyewa. Ilai kuwa ya ɗago idanunsa suka yi ido huɗu da shi, ta yi saurin kawar da idanunta daga cikin nasa. Duk alamun rashin gaskiya sun bayyana a tattare da ita. "Zainab," ya kira sunanta jiki a sanye. Dan ɗagowa idanunta ta yi ta kalle shi. "Wayar waye wannan a hannunki?" Sanin bata da abin cewa ne ta kau daga zancen ta ce, "Zan je na yi wanka na je na duba baba." Bata tsaya jin me zai ce ba ta shige cikin gida da sauri. Baki a zagale ya tsaya kallon ƙofar gidan, kamar tana gun ya fi mintuna 10 a tsaye. Ya kasa daga koda ya ‘yar yatsar hannunsa ne, ya rasa tunanin me ma zai yi shi sai bayan da ta tafi ne ma yake hango irin canzawar da ta yi gabaki ɗaya. Jiki a sanye ya juya ya hau kan mashin ɗin nasa, ya mata ki, bai tsaya ɓata lokaci ba ya koma shagonsa.
Zainab tana shiga gida ɗakinta ta nufa. A tsakiyar ɗakin ta dire akwatinta da kuma handbag ɗin nata. Wani nauyin ajiyar zuciya ta sauke haɗe da dafa ƙirjinta. Na shiga uku shine abin da ta faɗa. Kuka ta fashe da shi wadda ko da a ce kashe ta za a yi ba za ka ce ga dalilin kukan nata ba. Abubuwa ne suka taru suka yi mata yawa. Sai da ta mai isar ta kana ta fita waje, bokitin wanka ta ɗauko ta nufi waranda haɗe da ɗebo ruwa ta cika bokitin, sai ta ji wani iri. A yan kwanaki da ta yi ta da Alhaji Yusuf a hotel a Abuja, sai da ta shiga banɗaki ta kunna shower. Ko kuma me ta tuna sai ta girgiza kai kawai ta yi shige banɗaki. Tuna da ta yi da shower gel ɗinta masu ƙamshi da tsada ta yi wanda Alhaji Yusuf ya saya mata, da sauri ta fito ta shige ɗakin ta haɗe da buɗe akwatin ta ɗauko guda ɗaya ta koma banɗaki. A gaggauce ta yi wankan ta shirya cikin wata doguwar rigar atamfa A shape ne ready made, duk kayan yana cikin kayan da Alhajin nata ya siya mata. Sky blue ya tamfar sai aka masa flowers da army green a jiki. Zanin yi matuƙar kyau kuma yi amshi jikinta. Ko foda bata shafa ba ta ɗauki perfumes har kala uku ta fesa kowanne a jikinta, mayafi green ta yafa, jakarta kawai da waya ta ɗauka ta fice daga gida. Audu kasa zama a shagon nasa duk da ya fita hayyacinsa. Tunaninsa kala-kala yake da kuma tarin tambayoyi da yake so mata su ne suka masa yawa a kwanyarsa. Miƙewa ya ce da yaron shagon nasa ya kula da shagon, zai shiga ya ɗan kwanta. Kansa yake masa ciwo. Da to oga, Allah ya ƙara sauƙi, ya amsa masa. Audu ko bai ce da shi ƙala ba ya shige gida. Umma na ganin ta ce, Abdullahi, lafiya ko ya na ganka haka? Kaina ke ciwo. Ya bata amsa yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa da ke can gefe. To Allah ya sauƙa. Wai dama yanzu nake so na aiki Salima ta kira ka mu je mu duba furnitures ɗin nan, kaga bikin nan na ta karatowa. In ba damuwa Umma ki bari gobe mu je. Yau da gobe ai duk ɗaya ne. Ba damuwa. Ka samu ka sha magani to. To Umma. Ya shigewarsa ɗaki. Dan jim ta yi tana kallon ƙofar ɗakin nasa. Ta baki ta haɗe da faɗin to Allah ya kyauta. Zainab tana fita a gidan ta yi sa'a wani mai napep ya ijiye wasu mata. Yana fakawa a gabanta ta shige haɗe da faɗin medical center. To Hajiya. Ya dawo da mashin ɗin suka bar unguwar. A hanya ta ce da shi ya tsaya za ta sayi fruit, kankana, lemu, apple, ayaba da yawa. Ta saya da apple da ayaba ta tsaya saya. Wani shago na provision ta gani ta nufi shagon Maltina. Faro Peak Milk ta saya kowannen su katon katon. Taimakonta da taimakon mai napep ɗin suka saka a cikin napep ɗin. Suka kama hanya. Ta ƙofar emergency suka shiga asibitin. Da Allah ka taimaka min mu shiga da su ciki. To Hajiya. Ya shiga ɗiban kayan. Kasantuwar suna da yawa ga nauyi sai da suka ba wa security ajiyar wasu kayan. Tana gaba yana biye da ita har suka isa ɗakin da baba yake. Tun daga nesa ta hango mama tana zaune a ƙofar ɗakin tana shan rake, girgiza kai ce. Amma dai mama dai ba a raba ta da ciye-ciye. Ta ayyana hakan a ranta. Gefenta kuma Ibrahim ne kuma zaune tagumi yana kallon wuri guda, hakan sai ta sa ta ji babu daɗi. A ganin ta ai yanzu ba su da wata matsala. Dama rashin lafiyan baba ne sai kuma rashin abinci. To dai jikin baban ne? Ta tambayi kanta cike da fargaba, da sauri ta ƙarasa wurin. Tana faɗin mama. Zumbur ta miƙe daga ita har Ibrahim ɗin. Adda ke ce? Ya tambaya na mai murmushi wanda ke nuna ya ji daɗin ganin nata. Murmushi ta masa ta ce, eh ni ce Ibro. Adda ina kika je ne? Ya kuma jefa mata wata tambayar. Za ka fara halin naka ai, ɗan jarida kawai. Idan ba ka yi min shiru a nan ba sai na fasa maka baki. Mama ta faɗa. Zainab ta ce na dawo kuma. Ta yi naka a ranta a bayyane ko cewa ta yi. Ba za ka karɓe ni ba, ka tsaya kana tsare da tambayoyi. Kamar dama jira yake karɓi ledan da ke hannunta. Ya shige ɗakin ya dawo ya karɓi na hannun na mai napep ɗin. Tuke ta cire a jakarta ta miƙa masa. Ya ce tare da faɗin ga wannan na gode. Ta mai da kallonta ga Ibrahim ta ce ka bi shi akwai sauran kayan da za ka ɗauko. Mai napep ya sa hannu ya karɓa kamar zai duƙa mata ya gaba yana mata godiya. Zainab ‘yar baba, ke ce kika canza haka kika yi kyau? Lallai Alhaji ya iya kiwo. Ta faɗa tana kai raken ta baki. Kawai Zainab ta ce kana ta da faɗin mama ya jikin baban? Da sauƙi yana bacci. Ibrahim na dawowa ya dire kaya a ɗakin ya fito. A duk ina kika shiga ne dan Allah baba sai tambayar ki yake ranar har kuka yi. To isasshe yanzu nan ba na maka magana amma baka ji ba ko? Idan ma tambayar za ka bari mana ta zauna ta ɗan huta sai ka tsare ta da tambayoyin naka. Sai ka ce an aike ka? Ko kai ka aike ta ne? Mama ta faɗa kamar za ta kifa masa mari. Girgiza kai ta ce mama ki bar shi dan Allah. Shafa kansa ta ce baban ya fara magana ne? Eh amma tun ranar nan da ya tambaya ina kike bai kuma magana ba, amma likita ya ce ba damuwa zai fara magana da kyau. Ko a lokacin can ma da ya fara magana muryarsa ma ba ta fita sosai. Mai da kallonsa ta yi ga mama. Mama ya jikin nasa ne, da fatan babu wata matsala ko? Ta tambaya kamar za ta yi kuka. Gashi kin ji ai daga bakin maganin ne? Ya labarin Alhajin ne?
Ta tambaya tana mai tsira ta da idanu. Wani Alhaji kuma, mama? Ibrahim ya tambayi mamar. Kai ka ci gidan kuɗin iska shege. Haba mama, da Allah ki daina zagin sa haka. Kar ki manta fa ke uwa ce fa, haba dan Allah. Washe baki mama ce, to Ibrahim din ne sai yayi da haka. Yana albarka baya jin gari. Mamaki ne yasa Ibrahim buɗe baki, wai yau Idrisa ce ta yi wa mama magana bata zage ta ba, har take ce mata ‘yar albarka? Eh, lalle da wata a ƙasa. Yanzu duk ba wannan ba, mu shiga na duba shi, na yi kewarsa sosai wallahi. Ta yi gaba, Ibrahim na ƙoƙarin binta a baya, maman ta yi saurin jawo shi, rankwashinsa ta yi har sau biyu haɗe da kama kunnensa ta murɗa, ‘yar ƙaramar ƙara ya saki. Sakin kunnen nasa ta yi ta buge masa baki. Zan yi maganin ka ne mara kunya. Wannan bakin nan in bai mutu ba, sai na yanke shi na dafa maka kaci. Ta ƙara ce tana mai jan bakin haɗe da murɗawa. Ya ji zafi sosai, hakan ya sa ya fara matsar kwalla. Tsaye ta tana kallon baba da ke kwance yana barci. Tun daga inda take tsaye take hango yadda numfashinsa yake hawa yana sauka, sam numfashin nasa ba daidai yake ba. Matsar kwalla take tana shishsheka, murmushi ta kuma yi ganin jikin nasin yayi kyau kamar ba shi ba. Ramar nan duk babu ita kamar da. Ta shagala da kallonsa tana murmushi. Zungurin ta mama ta haɗe da faɗin, me kuma na kuka? Ke da ya kamata ki yi farin ciki? Ni kaina ban san kuka na farin ciki ne ko na baƙin ciki ba ne ba. Ni dai na san ban zai rasa nasaba da abin da na aikata na samu kuɗin aikin da aka masa ba. Kuma dalla yi min shiru wuya kawai. So ke ki mai kunnen zoman nan ya ji komai ko? Ya fara tambayar nan nasa kamar ɗan jarida. In ya fara magana ta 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 kamar aku. Ta ƙara ce tana kallon Ibrahim da shi ma ita ɗin yake kallo. Zan ci ubanka ne shege idan baka daina kallo na ba. Ta rare shi. Yayi maza ya bar ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke tana girgiza kai. Mama dai ba za ta canza hali ba. Ta ayyana hakan a ranta. Kujerar plastic da ke ɗakin ta janyo haɗe da zaman ma ta riƙo hannun baban tana kallon yadda ƙirjinsa yake hawa yana sauka. Murza hannun nasa ta yi a hankali. Allah Ubangiji ya baka lafiya baba. Ya kuma tashi kafaɗunka. Ta furta haɗe da ɗan sa kanta a bakin gadon. Ta bakin mama ta yi ledojin da ta shigo da shi ta fara buɗewa, ta buɗe wannan ta buɗe wancan. Duk abin da idanunta ya gani ko sai ta kai baki. Ana ce haka baba ya fara buɗe idanunsa a hankali har ya buɗe su duka ya sauke su akan Zainab. Kamar a mafarki yake kallon ta. Rufe idanunsa ya kuma buɗe su ya tabbatar da cewar ita ɗin ce da gaske. Ba kizo da take masa ba. Rawar bakinsa ya fara yi. Yana son irin sunanta amma ya kasa. Riƙe hannun nasa ta yi da niyyar da iya ƙarfinta kamar za a ƙwace mata shi. Baba, ka farka? Ya jikin naka? Kana buƙatar wani abu ne? Ta jero masa tambayoyin nan haɗe da zuba masa muji na mujiya. Baba kallonta yake, shi ma yana son tambayar ta inda ta shiga na tsawon kwanaki, amma hakan ya gagara. Kallon yake sosai yana ganin canji a tattare da ita. Kama daga yanayin fatar jikinta da kuma suturar da ke jikinta. Rantsa idanunsa yana jin wani irin yanayi wadda shi kansa ba zai ce na menene ba. Amma tabbas yana zargin wani abu. A hankali ta soma hango hawayenta na ƙwaranya idanunsa da ke a rantse. Baba, me ya same ka ne? Ina ne yake maka ciwo? Bari na kira likita. Ta ƙarshe a ruɗe haɗe da miƙewa ta ji ya riƙo hannunta ya girgiza mata kai. Alamar kar ta ji. Ganin irin kallon da yake mata ne sa ta fahimci kallon na menene. Ya sa ta zauna haɗe da faɗin, baba ka yi haƙuri, ban samu na zauna a tare da kai ba. Aikato na samu nake da safe, sannan na samu shara a wani kamfani. Allah ya taimake ni suka bani kuɗin aiki na shekara ɗaya, da shi na biya kuɗin aikinka. Ka kwantar da hankalinka baba. Dan kar ka ka kwantar da hankalinka dan ka warke da wuri, ba zan taɓa aikata abin da zai sa ka ji kunya ba insha Allah. Na ɗauka ma mama ta sanar da kai komai. Ta faɗa tana mai tsare mama da ke ta faman cin apple da idanu. Sai da ta kuma gutsura ta ce, ai maƙaryaciya ya ɗauke ni. Na sanar da shi amma bai yarda da magana ta ba. Ibrahim da tun ɗazun ya shigo ya yi tsaye yana kallon su ya ce, amma adda mama ba cewa ta yi. Aiko bai kai ƙarshen zancen nasa ba. Ta yi saurin buge bakinsa. Sauran haɗe sauran zancen nasa ya bashi murmushi bai wadda ake cewa ya fi kuka ciwo. Yana ji a jikinsa akwai abin da suke ɓoye masa. Takaicinsa ɗaya shine kar ta ɗaura mishi ya a turba mara kyau. Amma ko ma menene yana fatan ya zo da sauƙi kuma zai zuba musu idanu. Bayan sati ɗaya, Zainab wasan ‘yar ɓoye take da Audu, ba ta bari su haɗu. Da ida ta za ta iya haɗuwa da shi kaucewa take. Idan kuwa sun haɗu sai ta nemi wani uzuri da za ta kauce masa, ko da wasa ba ta bari sun yi magana da shi ba. Shi kuma so yake su zanta. Yana da tarin tambayoyi da yake so ta bashi amsar su, amma hakan ya gagara. Baya ga haka kuma duk ta daina kula shi. Yana son sanin dalilin sauyinta a gare shi. Likita ne ya shigo da salama bayan ya gama yan dube-dubensa sannan ya rubuce-rubuce magani ya miƙa Zainab ya ce, ga wannan magungunan da za a saya masa ne, ki tabbata an saya sannan a riƙa bashi akan kari gudun kar a samu matsala. Idan kuma ba a bashi akan lokaci ba aikin namu zai iya lalacewa. Allah ma ya tsare ya ƙara mishi lafiya. Sannan na sallame ku, za ku iya tafiya.
To doctor, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ya amsa da amin. Likita na fita ta miƙe da faɗin, "Mama, bari na je pharmacy na karɓi maganin sai mu wuce. Ni fa bani da kuɗin sayan wani magani yauwa." Murmushin takaici Zainab ta yi. "Ai dama ba cewa ne yake bani kuɗin ba mama, ina da su." Washe baki ta haɗe da faɗin, "Yawa 'yar albarka, sai kin dawo." Ta mai da kallonta ga Ibrahim ta ce, "To CCTV, sai ka tashi mu haɗa kayan ko? Kan ta dawo. Ka tsaya kana ta kallon mutane kamar sabon maye." Ba musu ya fara tura kayayyakin. Baba na daga kwance yana jin kuma yana ganin abin da suke, amma babu bakin magana. Girgiza kai kawai ta yi ta yi ficewarta. Billing point ta nufa, haɗe da basu prescription ɗin da haɗe da miƙa musu ATM card ɗinta. Bayan sun cira ne ta karɓa ta wuce GOPD pharmacy. Bayan ta karɓi magunguna ta nufi hanya cikin ɗakin da baba yake. Allah mai iko, wai yau a ce ni Zainab ina da kuɗi kusan miliyan 5 a banki na. Nawa na kaina, mallaki na. A baya ₦5 gagara ta take. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ta yana hakan a ranta. Daga bayan ta ji an ce, "Kin gama wasar ɓuyan nakin?" Masu saurare, zan dakata a nan. Ya ji kwanci salon labarin namu. Kar ku manta ku yi subscribe, ku liking, mu haɗa page na gaba.